Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, ma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An nemi in gabatar da ɗayar makala takaitacciya cikin mintuna 5 akan ilimi da kuma falalan ilimi. Da kuwa a taƙaice, tun da mintuna 5 ne, bi iznillahi ta'ala za mu samu falaloli guda 10 na ilimi. Falaloli guda nawa? Guda 10. Al'amarin farko, ilimi ya ishe shi falala ya zama siffa ce daga cikin siffofin Allah mai girma da ɗaukaka. Da wannan ko babu wata falala sai wannan ta isa. Al'amari na biyu, su masu ilimi Allah mai girma ɗaukaka yana ɗaukaka darajojinsu. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Wanda Allah ya ba su ilimi kuma suna nan darajat, daraja daraja. To lallai mai ilimi dan Allah sai mu samu wa'annan darajoji a gurin Allah mai girma ɗaukaka. Al'amari na uku, Allah ya fifita Annabi Adam alaihi salam akan mala'iku da me? Da siffa guda ɗaya, ta ce ilimi. Al'amari na huɗu daga cikin falalolin ilimi, Allah mai girma ɗaukaka ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Innama adatu hasrin, abin sani kawai, innama yakhsha Allah, wanda suke tsoron Allah daga cikin bayin shi su ne masana. To idan har mutum ya kasance yana ilimi kuma baya tsoron Allah, to ilimin bai kasance ilimi mai amfani ba. Al'amari na biyar, manzan Allah sallallahu alaihi sallama Allah ya umarce shi ya nemi ƙari, amma bai umarce shi ya nemi ƙari wajen kuɗi ba, sai ce wa qur rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara min ilimi. Da wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salullaha ilman nafi'a wa ta'awwadhu billahi min ilmin la yanfa. Ku roki Allah ilimi wanda yake mai amfani, sannan ku nemi Allah ya tsare ku daga ilimin da ba shi da amfani. Da wannan har kullum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ilimi mai amfani. In yi sallan asuba sai ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Kaga ilman nafi'a, a har kullum ilimin da ake buƙata shine ba ilimi mai yawa ba, ilimi mai amfani. Sai ce wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. A ɗaya hanyar kuma yana neman Allah ya tsare shi min ilmin la yanfa. To ilimi mai amfani shine ilimin da mutum zai ci gajiyar shi gobe kiyama, ko da bayan duniya, bi iznillahi ta'ala wannan ilimi mai amfani yana samun falalashi. Shine a cikin riwayan Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya rasu, to ayyukan shi gaba ɗaya sun dakata sai dai abubuwa guda uku. To sai aka fara da sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. A ce irin wannan mu'assasa, a ce mutum ya cire kuɗin shi ya gina masallaci, ya cire kuɗin shi ya gina makaranta. To idan ka yi ka ma kanka, in na yi na ma kaina, in kun yi kun mawa, duk wanda ya ɗaya ma kanshi. To amma mutum ya kasance ya tara dukiya, babu abin da ya kaddamar ma kanshi na ko sisi, sai dai tarin kuɗaɗe da tarin motoci da tarin gidaje. To nan ya zama nawa? Ya zama nasu. Su suwa kenan? Magada kenan. To lallai mu yi ƙoƙari mu kasance cikin wanda za su kaddamar ma kansu ayyukan alkhairi. Daga cikin falaloli da za mu samu na ilimi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, ba wai Allah zai bashi kuɗi ba, a yufaqihu fi din, sai Allah ya fahimtar da shi addini. To musamman irin wannan karatu da ake mana, ilimi ne da ya tattaro maka matsaloli masu yawa a cikin ƙa'idoji. In ka fahimce su, bi iznillahi ta'ala, sai ka samu ka fahimci matsaloli masu ɗumbin yawa. Abu na bakwai, Daga cikin falaloli, musamman karatun Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum, mafi alheri a cikinmu, man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, shine ne koyi karatun Qur'ani sannan ya karantar da shi. Mana shi karatun Qur'ani kenan sai an koya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi sai da aka koyar da shi, mala'ika Jibril shi ma sai da aka koyar da shi. To don khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Abu na takwas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa duk wanda zai kama hanyar neman ilimi, to lallai ya kama hanya ce zuwa aljanna. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, to sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya yana neman ilimi, to Allah mai girma ɗaukaka sai ya sauƙaƙe mai hanya zuwa aljanna. Kaga kenan hanyar neman ilimi babban hanya ce da iznillahi ta'ala da za ta sauƙaƙe mana hanya zuwa aljanna. Ga aljannan can, amma kuma baka san hanyoyin ba, to yana sai mutum ya je ya ɓata. To har yanzu kuma karatu a cikin masallaci alheri ne mai ɗimbin yawa. Wannan muka duba magabata, su irin karatun su ke karatu na masallaci. To lallai duk wanda zai taho masallaci ya kyautata niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghada ila masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu. Duk wanda zai taho masallaci ba dan komai ba sai dan ya karanci alkhairi. Kaga masu sauraro ke, masu karatun, ko kuma aw yu'allimahu, ko ka karantar da alkhairi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bishara cewa kana ka ajri hajjin, yanzu ladanka kamar ladan wanda ya aikin haji ne, kuma tamman hijjatuhu, mai cikakken aikin haji. To lalle wannan ya isa shi ma ya zama falala. A har kullum a ce ka samu kuɗin aikin hajji, misali a cikin account ɗinka ya kasance ka receiving alert na 1.5 miliyan 1.5 kullum da kullum, ai kaga ka samu aikin yi ko? To amma tunda ba kuɗin Allah zai bayar ba, ladan ne, mafi yawanci ba ma damuwa. To lalle mu dinga dagewa akan neman ilimi, musamman cikin masallaci. To na 10 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin riwayar Imam Muslim, hadithin Abu Huraira: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, to illa nazalat alaihimus sakina, face sai an samu sakina, nutsuwa ta sauka a kansu. Na ɗaya kenan. Kaga kenan yana daga cikin falaloli da za mu samu in muka taru a masallaci bi iznillahi ta'ala, sai mu samu me? Sai mu samu nutsuwa. Abu na biyu kuma sai mu samu rahmar Allah, wa ghashiyatuhumur rahma, rahma ta lillibe mu. Sannan kuma wa haffathumul mala'ika, mala'iku su gewaye mu. Sannan wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya ambata mu gurin mala'iku ce wane da wane da wane sun zauna suna mudarasan Qur'ani, wane da wane sun zauna a masallaci. To lalle wannan falaloli kaɗan daga cikin falaloli kenan da za mu iya samu na hanyar ilimi. Kaga babban target ɗin shine dai aljanna. To a har kullum mu dinga kyautata niyya. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. To Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin amal. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.